To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake haɗuwa a wani sabon shiri na Friday Fruits, shirin da muke na ranar Juma'a, inda muke kawo ayoyi, hadisai, labarin sahabbai da rayuwar annabawa da sauransu dai, inda dai zamu ɗan ɗauki wasu darussa kuma hopefully dai zamu samu yi apply ɗinsu a rayuwarmu. Yau dai muna episode 7 ne, kuma za mu yi discussing wani hadisi ne. To wannan hadisin dai akan sahabi Abu Hurairah radiyallahu anhu ne. Da farko dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa Abu Hurairah ta amanan sadakan kayan abinci da aka kawo na watan Ramadana. Abu Hurairah yana cikin gadin kayan abincin nan kuwa sai ga wani bawan Allah kwatsam ya faɗo ya zo ya fara ɗaukan kayan abincin nan. Kawai duma-duma da hannuwa, sai Abu Hurairah ya kama shi. Ya ce, ai wallahi sai na kai ka wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai bawan Allah ya ce, ka tausaya mun, ni fakiri ne kuma ina da yawa wanda suka dogara da ni. Sai Abu Hurairah ya tausaya mishi ya bar shi ya tafi. Dama wannan abun ya faru da daddare ne. Sai kuwa da safe da suka haɗu sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayan Abu Hurairah, shin ina prisoner ɗinka na jiya ne? Sai Abu Hurairah ya ce, ya manzon Allah, ya ce shi fakiri ne kuma yana da mabukata da yawa a ƙarƙashin shi. To shine ya ban tausayi sai na bar shi ya tafi. Annabi ya ce, lallai ya faɗa maka ƙarya kuma zai sake dawowa. Abu Hurairah yake cewa ai kuwa Annabi yana faɗan haka ya ce, a to lallai zai dawo kenan, so bari in zauna da shiri na yau da daddare. Ai kuwa dare na yi, bawan Allah ya sake dawowa. Fara sa hannuwa kawai yana ɗaukan abinci ba ji ba gani. Hurairah ya yi wuf ya kama shi ya ce, ai yanzu kan ba zan barka ba. Tabbas sai na miƙa ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bawan Allah ya ce, Allah sarki, ɗin da ya fakiri ne kuma ina da mabukata da yawa a ƙarƙashina. Allah ka bar ni in tafi, na yi alƙawari ba zan sake dawowa ba. Abu Hurairah ya ƙara jin tausayin shi sai ya bar shi ya tafi. Washe gari da safe ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Abu Hurairah ya ce, ina prisoner ɗinka? Abu Hurairah ya ce, ya ma'aikin Allah, ya mun ƙorafin irin faƙirancin da yake ciki kuma yawan mabukatan da suke ƙarƙashin shi. Sai na tausaya mishi na bar shi ya tafi. Annabi ya ce lallai ya maka ƙarya kuma zai sake dawowa. Shikenan sai Abu Hurairah ya ce to haka ya samu wuri ya zauna yana jiran bawan Allah nan ya sake dawowa karo na uku. Ai kuwa ba faci kawai bawan Allah ya zo ya faɗo ya fara ɗeban abinci kawai babu ji babu gani. Abu Hurairah ya damƙe shi ya ce, ai yanzu kan sai na kai ka wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda wannan karo uku na dawowanka kenan bayan kai alƙawari cewa ba za ka sake dawowa ba. Ka kuma karya alƙawarinka ka sake dawowa. Bawan Allah ya ce, dan Allah ka yi haƙuri, ka yafe, zan koya maka wasu kalmomi waɗanda Allah zai taimake ka da su. Abu Hurairah ya ce, me waɗannan kalmomin? Bawan Allah ya ce, duk sanda za ka kwanta, karanta Ayatul Kursiyu, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, har zuwa ƙarshen ayan. In dai ka yi haka, to Allah zai sanya wanda zai tsaya gadinka daga wannan lokacin har zuwa safe, kuma babu shaiɗanin da zai matso kusa da kai. Shikenan sai Abu Hurairah ya sake bawan Allah ya tafi. Shikenan safiya na yi kuwa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Abu Hurairah, ina prisoner ɗinka na jiya? Sai Abu Hurairah ya ce, to ya ce dai zai koya min wasu kalmomi ne waɗanda Allah zai taimake ni da su, shine sai na bar shi ya tafi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, me waɗannan kalmomin? Sai Abu Hurairah ya ce, ya ce mun duk sanda zan kwanta in karanta Ayatul Kursiyu daga farko har ƙarshe, wanda in nayi haka Allah zai sanya min wanda zai yi gadi na ya kula da ni daga wannan lokacin har zuwa safe, kuma babu shaiɗanin da zai matso kusa da ni. Kuma dai daman su sahabbai a koyaushe suna rige-rige ne wurin aikata aikin alheri na samun lada. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tabbas ya faɗi gaskiya, duk da dai daman shi maƙaryaci ne. Abu Hurairah, ko ka san wanda kake magana da duka waɗannan dare uku? Abu Hurairah ya ce a'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to shaiɗan ne. To masha Allahu, da haka muka zo ƙarshen Friday Fruits na wannan satin. Ina fatan za mu ci gaba da tuno falalar karatun Ayatul Kursiyu kafin mu kwanta, kuma ba mu kaɗai ba, yana da kyau mu koya wa yaranmu, sannan kuma ƙarin samun lada ne in muka tunatar wa 'yan gidanmu ma. Samari da 'yan matan da kuke waya da su da daddare dai, kun san kanku. Kuma ba karanta Ayatul Kursiyu sau ɗaya ba, kawo ta sau uku ya fi falala akan karanta ta sau ɗaya. Sannan kuma za ku iya zuwa YouTube ɗina ku samu full episode ɗin nan. Kuma kar mu manta, yau Juma'a ne, mu yanke faratunmu, mu karanta Suratul Kahfi, sannan mu yi kwalliyan Juma'a ma. Allah ya kai mu wani Friday ɗin da rai da lafiya, inda insha Allah sun sake kawo mana wani Friday Fruits episode ɗin. Bisalam.